Bismillahirrahmanirrahim. Dutse, babi na biyu. An haife ta a shekara ta 1987 a jamhuriyar Nijar. Ita ɗin ƴa ce ga Alhaji Yunus Maisari da kuma Ruƙayya. Ta taso cikin dangi mai tarin 'ya'ya, domin mahaifiyarta na da kishiyoyi har guda huɗu ƙwarara waɗanda suka san da su. Ahalin gidan Alhaji Yunus wasu irin ahali ne masu wuyar kwatance, sun kasance sakakku budaransu marasa kunya da tarbiyya. Lamarin ya kasance abun tsoro domin ko a tsakanin iyaye da 'ya'ya ba jin ƙai da soyayya da ja a jiki balle tsakanin yayu da ƙannai. Gida ne mai shegen kyau, gida ne da ya gina shi don ya yaga wa maƙota da maƙiyansa. Ya dage ya faso gari, ya yi ginin kece raini ne don kawai ya keta raini a unguwa da jama'ar gari. Yawancin 'ya'yan Alhaji Yunus sun kasance masu girman kai, faɗin rai, jiji da kai, ko don suna ganin gidan da suka fito a ciki ne. Sam ba su ɗauki halittar ɗan adam a matsayin komai ba, wacce za ka wayi gari ka tashi ka ganka a cikin ƙabari. Rayuwa ta 'yanci ake yi a cikin gidan Alhaji Yunus, ba abin da ya dame shi da biyan karatun yaro na Islamiyya ko na gwamnati. Idan kana so kar ka yi karatun, ba abin da ya dame shi. Sannan idan mace na so kar ta yi aure ta yi zamanta a gidan, matsalar ta ce ita da mahaifiyarta. Shi dai ba zai kori kowa ba, kuma matsalar wani ba za ta saka mishi ciwon kai ba. Shi ɗin kansa yana rayuwa ce tamkar ta marasa addini. Shi ba mai zage-zage ba ne, sannan ba mai ɗaurewa yaro gindi ba ne. Shi ba mai yi wa yaro nasiha ba ko faɗa ba ne. Haka zalika idan ya ga kana takurawa yaransa yakan ce da kai, wai ina dalilin ka yi rayuwarka ka saka wa yaronsa mara shi ma ya yi fitsara son ransa. A taƙaice rayuwa ce mara tsari a cikinta. Ta taso mace ɗaya tak a cikin yayun nata maza uku, yayin da sai su tashi ba sa yi wa juna magana bayan ba faɗa suka yi da juna ba. Ba wanda ya damu da ɗan uwansa, ba wanda yake da ra'ayin damuwa da ɗan uwansa, domin mahaifiyar tasu kanta da ta haife su bata nuna musu muhimmancin haka ba. A wajenta ita kanta bata damu da wani a cikinsu ba, sai dai idan yana amfanar mata da wani abu. Sam bata damu da lamarin wani ya kula wani a cikinsu ba. Ba ta tunanin wannan ɗin matsala ce, ita dai ta yi mai wuyar tunda ta haifa. Idan sun ga dama su yi zumunci, idan sun ƙi, idan ba su yi ba kansu ya shafa, matsalar su ce, domin ita a rayuwarta ko kokowar ajiye musu abinci gaskiya ba za ta iya ba. Wasu iyayen zuwa suke yi su ɗibar wa 'ya'yansu don kar su dawo su rasa abinci. Ita faɗa musu gaskiya take, idan sun dawo da wuri su samu, idan ba su samu ba su nema su ci a waje. Ita ma ta kanta take, ba ta son damuwa. A duniyarta wanda take iya zabura a kowane lokaci ta biya masa buƙata mijinta ne. Gyara take yi wa kanta na mamaki, wanda hakan ya sa shi ɗin kansa baya daɗewa bai je mata ba. Wannan kawai ya ishe ta farin ciki, domin ba ta rasa na kashewa idan zai zo inda take. Sai dai duk iya gyaranta a banza ya tashi, domin 'yar da ta haifa da cikinta ba abin da ta iya na fannin gyara ko girki. Ba ta iya ba, abun da ta iya kawai shine rayuwarta tsafta. Ba ta gajiya da sharewa da share-share da wanke bayi da wanke tufafi da abin shimfiɗarta. Takan share falon a kowane lokaci, hakan baya hana daga ta gama sharewa su lalata mata su dawo su yi ta masifa a tsakaninsu kamar su cinye junansu ɗanye. Munirat ta taso a cikin rayuwa mai duhu. Tun Munirat na da shekara 11 ta taki sa'ar cin nasarar ganin irin hawan sarkin. Ta dawo gida cike da bege da wani irin tunani. Tashin farko ta sanarwa mahaifiyarta maganar kamar haka: "Mama, na ga kwalliyar, mama ina da burin in auri sarki." Sai dai amsar da ta samu ita ta saka gwiwowinta da mafarkinta canzawa nan take a lokacin da mahaifiyar tata ta yi dariya tana faɗin, "Ke mummunan namiji mai kuɗi kyawawan mata, ke wawa mace baƙa mai muni irin ki, ai sai dai ki ɗan lallaɓa da roƙon Allah ko Allah zai sa a cikin bayan gidan wani ya ce yana son ki. Idan kin taki sa'a dogari ya yaba kuma shi kenan, ko ba komai kun zama 'yan kusa da sarki." Daga wannan ranar ta rinƙa ƙoƙarin sanin shin waye ne, menene dogari ɗin, meye kusancin shi da sarki, shin akwai dogari a duniya, domin sam bata ma san meye dogarin ba. A hankali ta gane meye hakan kuma waye hakan, sannan ta ga hazaƙar cewa dogari yana da kusanci da sarki har ya taki muƙamin.
Riƙe lemar sarki. Hakan ya saka ta sauko daga burinta na ci na auren sarki ta dawo dogari. To abin ne yake ta hauhawa a hankali, lamarin yake neman yin ƙamari da wuce tunanin bawa. Ta saka abin a ranta ta yadda ya zamo burinta na biyu a cikin gidan duniya, wanda na farko ko mahaifinta da kansa ne ya yi mata dariya kafin ya girgiza kansa ya bar ta a nan tsaye a lokacin da take sanar masa burinta na karatun da take, bayan ta kawo masa sakamakon makarantar gwamnatin da take, wanda tun da ta shiga makarantar ita ce ke cin na farko a kowane jarabawa. Ta dage ta ce, "Pa, da ka ganni ina ƙoƙarin nan, burina na biyu a duniya shine na zama hostess." Da mamaki ya tambaye ta, "Hostess fa kika ce na jirgi?" Cike da ƙwarin gwiwa ta gyaɗa kanta tana kallon sa. Idanuwanta da ke da kalar blue mai duhu ya kalla da kalar fatar jikinta. Munirat dai ba baƙa ba ce ko ɗaya, ba ta da hasken fata amma kuma ba baƙa ba ce. Fatar ta kalar fatar Hausawa ce mai kyau gaske, domin a fatar babu wani ja fari wani waje baƙi. Ta yi uniform ne gaba ɗayanta ta yadda take ba ko fararen sha'awa. Ba a nan abin yake ba, ba wai matsalar fatar ta ba, duk da a yanzu an waye ba sai fararen kawai ake ɗauka a matsayin hostess ba, don kuwa a yanzu ana amfani har da baƙar fata da kuma yanayin tsarin halittar mutum da irin yaren da yake ji da iliminsa. Sai dai halittar Munirat halitta ce da ba wanda zai fahimta sai a nan gaba. Da a ce ita ɗin ta san meye Allah ya tara mata a wajen ɗuwawunta, da ta ja maza, da ta ja waɗanda ke yawo da zariyar wando a hannu a ƙasa, ba don komai ba sai don kaɗa luntsuma-luntsuman ɗuwawun da gaya, sai dai rashin sanin ya saka take rayuwa yadda ta zo mata. Kansa ya gyaɗa ya bar ta a nan tsaye ba tare da ya ba ta amsar burinta ba, haka kuma bai ƙarfafa mata gwiwa ba. Sai kishiyar mahaifiyarta da ta gyaɗa kai ta ce, sai kishiyar mahaifiyarta da ta gyaɗa kai ta shige ɗakinta take sanarwa da ɗanta cewa lallai a yau ta ƙara yarda cewa Munirat ba ta da hankali, domin kuwa a yanzu bayan mafarkin dogari da take da ta dawo burinta na kasancewa hostess. In ba jaraba irin na yarinyar nan ba, ina ta ga yanayin na zama hostess? A haka ta ci gaba da tafiyar da tata kalar rayuwar. Karatu take ba ji ba gani, abin birgewa sai ka ji tana karatun Alkur'ani kamar ba 'yar cikin wannan gidan mai wuyar sha'ani ba. Da farko Munirat ba ta kula samari, ba ta kula da ko ɗan gidan waye. Ɗaiɗaikun samarin da a yanzu suka ja suka tsaya suka riƙe nasu ra'ayi na ba za su taɓa kula matan zamani da ko da farinmu muke ƙara bleaching ba, balle baƙaƙen da muke zama farare dare ɗaya don lalacewar abokan rayuwa da suka nuna su sai hasken gida sai alkyabbar mata. Ba suke jajirce suka nuna mana ƙauna da waɗanda suka gane wannan yarinyar mota ce da za a ja ana tuƙawa nan gaba, irin manyan motocin zamani masu tafe da bed, wato hutu ce duniya ce guda suka lalubo don gwada tasu sa'ar ko za a dace, sai dai ina, haka ta ringa dizgawa. Duk da rashin kwalliyarta haka ta rinƙa nuna cewa lallai ba ta iya lalla lalla lala lala ba ta iya komai kyawunka da kuɗinka, sai dai ta zauna ta yi karatun ta natsu. A hakan ta yi karatun ta natsu. Halayyar mahaifiyarta da ta kula cewar eh lalle uwarta ce idan ta kawo duniya, amma idan uwarta ce da ta kawo ta duniya, amma so take mu'amalar su da ta ɗore, ya kasance tana da saurayi mai ɗan yi mata lissahi. Hakan zai saka ita ma ta samu 'yanci da soyayyar uwa irin na kowa. Ba wai don mamarsu ba ta samu ba ne, a'a, tana samu na mamaki a wajen babansu da yayansu, amma cewa take yaro tun yana yaro ya san ciwonta, ya yi mata, idan ta mutu ba shi kenan ba, ta more tun harshenta na gane ɗanɗanon magi da gishiri. Haka ta dage ta miƙe tsaye take kula samari ɗaiɗaiku daga nesa kafin dogari yake kawo kansa inda take.
Don kuwa a soyayyarta da Dogari Allah kaɗai take faɗawa, ba za ta iya taɓar wa namiji ta ce da shi tana son sa ba, ba wai don ta san irin illar da hakan zai iya haifar mata ba, a'a, sai don kawai ita ba ta ganin amfanin aikata hakan ba. A yanzu shekarun Munirat 18, ta kawo matakin zana jarabawar da ke iya ba ta damar shiga yunifasiti. A matsayinta na wacce ta ba da hankalinta kai da fata take karatu, ya kasance a jarabawa uku sa ake yau har zuwa yanzu ba ta faɗi a ko ɗaya ba, haka kuma a ci gaba daga karatun ajinsu na gaba da shi ba a taɓa mayar da ita baya. BAC shi ne jarabawar da ta damƙe wacce ta zama mai wuyar samu a yanzu da shugaban ƙasarmu ya tsaya tsayin daka ya rufe ido kan irin yadda wasu malaman makaranta da iyayen da son 'ya'yansu ya rufe musu ido suka miƙe don abin lissahi ana tsallakar da 'ya'yansu, da samarin da ke yi wa 'yan matansu, da mazan da ke tsallakar da matayensu, da dangin da sansani duk ya ture ya ja ya tsaya a kan ƙafafunsa ya ƙara matakan tsaro da yadda ilimi zai ƙwato mutum, sai dai ta ƙara ɗaura ɗamara karatun ba dare ba rana. Idan suka je suka dawo karatun da malami ke musu, duk da yawanci ana irin shekarun nata 'yan mata kan 'yan mata na hayaƙi, ido tsaitsaye, abin suka fi hangowa shine show, a je makaranta a yi karatu, a haɗa da 'yan mata a restaurant a ci abinci, a baje da selfie, a saka kiɗa, a sha casu, a ringa kule-kulen samari, ana abubuwa, sai an zo shiga a haukace ana kame-kame. Sam wannan Munirat ba ta kasance a cikin irin 'yan matan nan ba. Wannan abin ya saka take da masu son kula ta sosai ko don mutum ya ƙaru da baiwar ilimin da Allah ya yi mata. Ita ɗin ba wacce za a kira da mafaɗaciya ba ce, domin ba ta faɗa ba dalili, idan ka ga faɗanta an taɓa ta ne, wannan kuma takan ce ba za ta yarda ba a raina ta. Mun dawo labari. Yunwa da take ji tun ranar da ta fito daga makaranta ita take ta ci gaba da riƙewa har dare ya yi kafin ta canza tufafin jikinta, ta shanya, ta wanke ta shanya, ta cire ta wanke su gidan, ta zo ta ɗauki littafinta ta zauna ta duƙufa ta shiga karatu, tana jin yunwa na son kada ta a zaunen da take. Yayanta ne ɗaya daga cikin yayun Mudassir ya shigo har ɗakinta, ido huɗu suka yi kafin ya zauna saman 'yar kujerar ɗakin nata ya bi ta yana bin ta da kallo ya ce.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi, wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.